Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban da muke yi a wannan tasha tamu mai albarka don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku wata tattaunawa ta musamman wanda a Sheikh Ahmad Imam da mai girma Sarki Zaki suka gabatar mai taken "Me ka fahimta da maganganun da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari yayi?" Idan ba a manta ba dai, bayan Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari yayi wannan karatu a game da halaccin mace ta ba da kanta ya don ta samu abin da za ta ci, idan ba haka ba za ta iya rasa ranta, kuma ta buga babu wata hanya da ta rage mata sai dai ta ba da ranta, wanda ta kai ga wasu daga cikin malamai, musamman ɓangaren Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala, suka yi Profesa ca, wasu ma cewa suke yi ya halatta zina, inda ta wani ɓangaren kuma aka samu wasu daga cikinsu sun yi adalci, sun fito sun bayyana cewa fa abin da ake tunanin Profesa ya faɗa ba haka ba ne ba dai, da sauran abubuwa da aka faɗa, wanda ta kai ga daga baya yanzu haka Profesa ya fito ya ƙara yin bayani dalla-dalla a game da maganganun da ya yi. Insha Allahu yanzu za mu kawo muku wannan tattaunawa a game da wannan tattaunawa mai taken "Me ka fahimta game da maganar Prof", wanda shi mai girma Sarki Zaki da shehin malami Sheikh Ahmad Imam suka shirya don bayyana wa al'umma gaskiyar lamari. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ga a'a, shi almajirin da ya auna ya ga hujjan Prof Ibrahim ko kuma hujjan da mallumma ke kawowa ta fi na malaminsa ƙarfi, amma ta asubanci kawai shi kaga yana kai. Ko kuma kaga a'a, wannan malami, shi malamin kan kansa ya san ba daidai ba ne, da yake yana da zaƙin baki, ya iya magana, ya san kan da ake ya juya hankalin mutanensa, shi kaga an juya magana. Malam Buhari, sanda zuwa. Shi yasa jama'a, hanyar Allah zaka bi ko hanyar malaminka, ka zabi ɗaya. Hanyar Allah zaka bi ko hanyar malaminka, ka zabi ɗaya. Shi yasa jama'a, ku bari mu sa hankali kuma mu ji, da yake lokaci ya ja, za mu ji karatu a bakin Maulana Sheikh Ahmad Imam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sarki Zaki, sannun mai war haka.
Sannu kai dai, Sheikh.
Kuma ina jaddada sallama ta zuwa ga dukkan waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci.
Masha Allah.
To, sarki, a gurguje a dangane da abin da ya shafi wannan ƙadiyya da take faruwa ko ta faru a cikin waɗannan kwanaki, lallai magana ce da mutane suka yi ta juyawa, kuma magana ce da mutane suka yi ta fassara iri daban-daban, kowa gurgudun abin da ya fahimta akan wannan batu na shi Professor Ibrahim Makari wanda ya sake, kowa da abin da yake faɗa a kai.
Na'am. Na'am.
To da farko dai abin da nake so dama duniya ta fahimta akan abin da ya shafi wannan ƙadiyya. A Professor shi kusan ya faɗi abin da ya gani a rubuce ne misali. Wato yin abin da nake so duniya dai ta fahimta, wannan maganar fa ba tasa bace, ba ta Professor ba ne.
Na'am.
Magana ce wanda ya ɗauko a cikin littattafai. To kaga da farko dai abin da nake so mutane, kullum ina maimaita wannan ayar da Allah yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayya da wa'insu mutane ta sanya ku ku kasa musu adalci, ku yi adalci, shi yafi kusa da tsoron Allah. To alhamdulillah, mutane waɗanda suka kutsa suna batu akan wannan abun da shi professor ya sake, lalle mutane sun kasu. Daga ciki akwai waɗanda su akwai lamari na ƙiyayya a cikin lamarin. Sannan kuma akwai waɗanda da gaske suna da ƙiyayya amma kuma sun kasa yin adalci. Sannan akwai waɗanda ba a tare da su a fahimta amma kuma suna kamanta adalci ɗin. Sannan kuma sannan akwai janibin waɗanda suke masoya zalla, wanda su kuma a ciki wasu sukan riski abun a yadda ya faɗa kuma ya nufa. Sannan kuma a cikin masoyan sitil akwai waɗanda ba su ma iskan menene ake batu a kai, su ma suna ɗorar da irin abun da su suka fahimta da maganar. To hakikani waɗannan zantuka da shi Professor Ibrahim Makari ya yi bayani a kansu, duk wanda zai zo ya yi magana kawai zai yi magana gurgudun yadda shi ya fahimci maganar. To idan yana buƙatan ya yi adalci wa wannan maganar yana iya yi, idan bai buƙatan ya yi adalci wa maganar ma yana iya yi. To saboda haka wato kusan kaga mas'ala ce ta fikihu wanda aka tattauna, Sarki Zaki. Duk abin da ya shafi mas'ala ta fikihu, musamman a irin wannan zamani da muke ciki, in na ce wannan zamani ina nufin kamar matasa a irin wannan zamani ba su mai da hankali akan abin da ya shafi karatun fikihu ba. Shi yasa kaga galibi akwai wa'insu mas'aloli da yawa da idan suka bijiro tana ɗaga wa mutane hankali, wanda kuma wani abun ma ba abun ɗaga hankali ba ne. Sannan kuma wani abu kuma gwargwadon yadda aka faɗi maganar da yadda aka juya maganar da yadda aka fahimci maganar, to sai a kambama maganar, sai a girmama ta, sai ta koma wani abu daban. Wataƙila ta yadda ta fito sai ya zama na saƙon da ake so a tsinta a ciki ma to sai ya juya ma baki ɗaya sai ya zama wani abu daban. Saboda haka kai tsaye abin da nake so in faɗa, wannan batu da shi farfeso ya faɗa abu ɗaya ne kawai za mu ɗauka a cikinsa. Kuma yana da kyau mutane in sun fahimce ta haka to zai zama akwai sauƙi a cikin lamarin. Amma idan mutum ya kasa fahimtar maganar a haka to dole ne kuma ya shiga ɗimuwa kuma ya faɗi abin da ya ga dama zai faɗa. Sarki Zaki, ya yi batu a game da mace wacce ta shiga cikin lalura. Ma'ana in an ce darura, kullum kamar yadda nake batu, daruran nan shari'a take ce kaza darura sannan ya zama darura. To alhamdulillah, amma batunsa kawai da nake so mu ɗauka a inda ya yi bayani akan macen da wato ta shiga cikin wani lalura na yunwa, kamar yadda wannan batu ɗin kuma ba tasa bace, kamar yadda na faɗa ba maganarsa bace, a naƙali ne ya naƙalto magana ce sai ya isar. To sai waɗansu suke zato kamar ko shi ya ƙirƙiri maganar. Ni abin da ya ɗan dame ni lokacin da waɗansu masu fassara da maganar zaka ji wani yana cewa wai farfeso ya halatta kaza, ba ni iya faɗan maganar, ya halatta kaza. Sannan ko ka ji mutum ya fito ya ce ai ko shaiɗan irin wannan fatawa, idan an ce shaiɗan ne wannan fatawan to fatawan nan ta kai. Ma'ana dai wannan bai kamata a ce ko da wajen shaiɗan ma a je irin wannan fatawa ba. Ma'ana dai to kaga irin waɗannan batutuwa akwai matsala ƙwarai da gaske. Da Allah abin da nake so in jawo hankalin al'umma baki ɗaya, dukkan wani abun da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu yi batu na ilimi a ciki. Wato abun da nake nufi, ina nufin ko da za ka saba da maganar bisa ilimi, ka saba mata bisa ilimi, amma kuma ka tabbatar da abun da ya faru ɗin bisa ilimi. Wato duka fiskoki guda biyu ɗin ana buƙatan ilimi a ciki. Batun cewa wannan magana ko fatawa ce ta shaidan ko wani abu makamanci haka, wannan akwai kuskure a ciki. Duk abin da yake rubuce a ilimi sunansa ilimi ne. To saboda haka kawai idan ka saba da fahimtar to sai ka faɗi taka fahimtar akan abin da ya shafi kadiyan ko mas'ala din. Sannan babban abu ka faɗi abu yadda aka faɗe shi, kuma ka yi ƙoƙari ka kyautata zato akan abin da shafi manufa. So wannan yana ɗaya daga cikin abun da zai iya taimakon mu gaskiya. Kai tsaye zan bijiro da wannan maganar, Sarki Zaki, sai in yi ɗan tsokaci akan matsala din. Wannan batu ne wanda ya na sani ya ɗauki wannan batu a cikin wannan magana na mai muktasar a inda yake faɗa wa ammal mar'atu takhafu ala nafsiha halak, wannan mace da take tsoron halaka akan kanta min alju'i saboda yunwa, wala tajidu man yasuddu ramaqaha, bata samu wanda zai tsare mata wannan mutuwan ko kuma wanda zai kare ta daga wannan mutuwa na yunwa ba. Wannan ita ce haƙiƙanin ma'anar. Bata samu wanda zai kare mata wannan mutuwar daga wannan yunwan ba, domin kalmar ramak suna amfani da shi akan lahza, wanda abin da zai zama ƙarshe na idan mutum ya rasa shi zai iya rasa rayuwarsa. To saboda haka wannan kaga duka ana batu ne akan mutuwa, ana batu ne akan halaka. So saboda haka iya maganar kenan ta duk inda zaka fassara maganar. To saboda haka kaga kenan wannan yana nufin cewa dukkan wata hanya da zaka fito da ita ka ce to ai akwai hanyoyi iri kaza da kaza, a iya kyautata zaton mu. Kuma wannan ma ita ce haƙiƙani abin da shi kansa professor yayi magana akai, cewa an nemi dukkan wata hanya na yadda za ta iya tsare kanta daga wannan yanayi da ta fada ciki. Dukkan wata hanya ka hada da har hanyoyin ka kai ma da kake tare da su, ka hada da har hanyoyin ka kai ma, ka lissafa duk abin da za ka lissafa ka ƙare, ka dawo dai an rasa wannan hanyar.
Iya abin da ya saura kawai mutuwa, iya abin da ya saura halaka. To shine ake batun wannan darura ɗin. So ya kamata da Allah mu fahimci wannan mas'ala ɗin. Don saboda zaka ji, Sarki Zaki, na saurara da kunne na, akwai waɗanda na ji suna sake waɗansu zantuka, sai ka ji mutum ya ce ai akwai ganye, me yasa ba za ta nemi ganye ba? A'a, ai akwai sana'o'i da yawa iri kaza da kaza da shauransu. To ma'ana dai dukkan wani abun da za ka yi lissafin, ka yi lissafin ko menene faɗa, ni ma na faɗi nawa ya ƙare, dukkan hanyoyin baki ɗaya sun ƙare, babu su, sai wannan hanyar iya wanda zai biya mata wannan buƙatan ga wanda zai iya wannan aiki da ita, iya wannan, to babu wani abun da ya saura daga wajen kuma sai mutuwa. Wannan ita ce batun da ake magana a kai. So batun cewa maganar akwai ko babu, akwai maganar, akwai maganar. Shi yasa suka ce wa ammal mar'atu takhafu ala nafsiha halak, macen da take tsoron halaka makanta min alju'i saboda yunwa, wala tajidu man yasuddu ramaqaha, ba ta samu wanda zai tsare ta daga wannan mutuwar saboda yunwa ba, illa liman yatlubu minha zina, sai wanda zai neme ta ta wannan hanya ta fasadi, fa innahu yasuwu laha, tana da daman haka, lil khawfi ala nafsiha, saboda tsoron ranta, saboda tsoron ranta, ma'ana saboda za ta rasa rai. Wa yasiru haluha halal mukrah, sai halinta ya zama halin wanda aka tilasta, ma'ana wanda aka tilasta, misali a tilasta mutum ya ce ko ya zagi ma annabi a bisa an tilasta shi. So kaga wannan tilastawa wani abu ne daban. Amma wa qalbuhu mutma'innun bil imani, zuciyarsa ta natsu da imani. Ni ina mamaki, yawanci malamai fa sun san wannan matsala haka take. To sai dai kawai idan za aka zo za a juya maganganun kuma sai a koma wani abu. To amma idan batu ne kuma na saɓanin fahimta, to wannan kuma wani abu ne daban. To sai a kawo saɓanin kawai shi ma a warware shi bisa ilimi. Kamar yadda nake faɗa, Sarki Zaki, saɓa wa maganar ilimi ne, kamar yadda kuma tabbatar da wannan lalura a babin laluran da ake batu a kai ilimi ne. So amma mutane abin da ya sa yawanci suke ɗan samun irin wannan ɗimuwa, wato farfaganda, mutane sun fi son farfaganda. Idan aka kawo magana a kumbura ta, a mayar da ita a yanda ba ma fiskar da aka faɗe ta ba, to daga nan kuma, amma asalin da yake haddasa haka, wani mummunan manufa da wani ƙiyayya da wani gaba da wani kaza, shi yake haddasa waɗansu abubuwa. Amma galibi mutane sun gyara wa mutane maganganunsu saboda so. Mutane da yawa sun mayar da munanansu kyawawa saboda kyau, saboda menene? Saboda so. To amma idan ƙi ne, to abin da ka faɗa mai kyau ɗin ma ba za a kalla ba. Na tabbata za mu je a taslimul jadali a ƙaddara ma cewa wannan batun a ɓangaren professor an samu wani kuskure, misali a taslimul jadali a sallama wa abun haka. To ya yi daidai 10, sai aka samu kuskure ɗaya. Dan Allah, alal akalli kai mai kallon maganan nan sai ka hukunta shi da abu guda ɗaya, ba za ka kalli gomansa ba, ba za ka kalli taransa ba. Allah ma baya hukunci irin wannan, ko hisabi Allah yake, yakan dubi idan kyawawanka sun rinjayi munananka, to alheri ake maka tsammani. So saboda haka, amma kaga mutane duk ba ruwansu da alkhairin, ba ruwansu da kallon abin da mutum yayi wanda yake mai kyau.
Na'am.
Yawa, so saboda haka da Allah mu yi ƙoƙari mu gyara irin waɗannan ɗabi'u, mu zamto masu adalci. Saboda yadda na ji wa'yansu suna sake zantukan, wallahi Sarki Zaki, abubuwan ba daɗin ji. So wannan sai nake cewa to wannan fa kar mutum ya je ya fassara lalura da kansa, ya fassara lalura da kansa. Domin idan ya yi haka ya ɗora wannan a ƙarƙashin wannan batu na shi farfeso wanda ya sake, wanda shi ma ya naƙalto wannan maganar daga wasunsa ne. To idan mutum ya yi haka, to nan kuma shi ya ɓallo wa kansa aiki, in mace ce ita ta ɓallo wa kanta aiki. Domin wannan lalura ɗin da ake batu a kai, lalura ne wanda shari'a ita ce za ta ce kaza ya zama lalura a kanka na za ka yi kaza. Idan ba shari'a ba, wai kai da kanka ko ke da kanki za ki tuna cewa to wannan abu ya kai ma in yi kaza, to lallai kuwa za a afka barna, saboda lallai abun da ya shafi zina kowa ya sani mummunan al'amari ne. Shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ma'ana kaga ba cewa aka yi kar ku aikata ba, kar ku kusanci wannan zina. Wannan a gwada maka cewa babban al'amari ne. To saboda haka mace Za ta yi iya ƙoƙarinta, duk irin ƙoƙarin da za ta yi, ta gama dukkan ƙoƙarinta, sai ta duba a halin da muke ciki yanzu, Sarki Zaki.
Na'am.
Akwai asbab, akwai dalilai na rayuwa da yawa. Wato abun da nake nufi da akwai dalilai, akwai asbab, idan mace ta rasa wannan hanyar, to akwai wannan hanyar. Idan ta rasa wannan hanyar, akwai wannan hanyar. Gwargwadon yadda al'umma suka yawaita, gwargwadon yadda kuma dalilan suka yawaita. Da, Sarki Zaki, misali idan akwai hanyoyi guda biyar na neman abinci, to yanzu akwai hanyoyi 20 ko 30.
Na'am.
Yanzu idan da sana'o'i guda biyu ne, to yanzu akwai sana'a sama da 1000.
Haka ne.
Idan da kasuwanci, harkan kasuwanci kala ɗaya ko biyu, to yanzu akwai dubbai. Ma'ana dai akwai yadda al'umma ta faɗaɗa, yadda mutane suka yawaita, to haka ma sana'o'insu suka yawaita, haka harkan kasuwancinsu ma ta yawaita.
Na'am.
Shi yasa a yanzu dukkan wani fassara da mace za ta yi akan cewa tana da lalura kaza da kaza, babu wannan laluran, kofan nan babu ita, Sarki Zaki. Abin da yasa muka ce kofan nan babu ita, saboda Allah madaukakin sarki da gaske ya gaya mana mafita. Allah ya gaya mana mafita a lokacin da mutum ya shiga wani yanayi, to ya zama mai tsoron Allah. Wannan tsoron Allah jagora ne akan samun mafita. Kamar yadda yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sama masa mafita.
Na'am.
So saboda haka mu zama guzurin mu akwai tsoron Allah cikin lamuran mu. Duk lokacin da ka fada cikin ƙunshi, to kar ka yi tunanin cewa kana da wata lalura da ta ce ka aikata wani abu wanda da ba lalura ne a gare ka ba. Wato muhallu shahid, in dai Allah maɗaukaki ya haramta mana kusantan zina, to lallai kuwa wannan shine abun da Allah zai sauƙaƙa mana.
Na'am.
Hanyar aikata zinan ita ce Allah yake ta toshewa, kuma amma hanyar rashin aikata zina ɗin shine abun da Allah yake so, kuma shine abun da Allah ya sauƙaƙa mana.
Na'am.
So saboda haka hanyar wancan hanya ɗin, wannan hanya ɗin mummuna ce. Kuma sannan ka ƙaddara cewa ko da mutum zai shiga cikin wani lalura, hakan a ce ya faru da shi. So ai tunda wannan abun yana nan a sifar laluran ne yasa ya kyautata shi a lokaci ɗaya, to ashe kaga kenan yana nan baƙi akan cewa mummunan abu ne. To saboda haka mace kar ta je matakin da ma za ta ji cewa wai fa akwai laluran da take da shi a yanzu wanda za ta iya aikata wannan. Babu wannan ƙofar, Sarki Zaki, babu wannan ƙofar. To saboda haka amma na'am, babu ƙofar a yanzu, babu wannan ƙofar, Sarki Zaki, babu wannan ƙofar.
To yanzu kura babu yanzu a yanzu. Na'am.
Gabar da yamma duk ta inda take tunani, to babu wannan ƙofar a yanzu. Kuma Sarki Zaki, da gaske ne, idan ka ɗauki wato fikihu da kuma saddu zari'a na waɗanda suke kallon irin abubuwa na abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma, za ka ga dole za a koma a ga akwai abubuwa na wahala da ya faru a zamanin sahabbai, wato ina nufin annabi da sahabbai, a inda annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi waɗansu kwanaki ma a cikin yunwa ɗin. Amma wannan fa duka ana karantarwa don ba annabi Allah, annabi yana da zaɓin a masa yadda yake buƙata, kuma yana da zaɓin ya zauna ma ba yunwa ɗin, duk yana da wannan zaɓin, yana da zaɓin a wadata shi a masa komai. To amma wai saboda al'ummarsa, to kaga sai ya shiga cikin waɗansu kwanaki ana cikin wani yanayi mai tsanani. Haka sahabbansa a ɗauki waɗansu lokuta masu yawan gaske ana cikin wani tsanani. To amma duk da haka kaga alhamdulillah suke haƙura. Idan ka ɗauki Abu Huraira, yana daga cikin wanda yake ɗauko dutse ya ɗora a cikinsa saboda tsananin yunwa, Sarki Zaki, saboda tsananin yunwa. To saboda haka lallai mace kar ta yi amfani da laluran kanta, ko namiji ya yi amfani da laluran kansa, domin laluran nan fa suna da yawa. Abinda ake ce masa lalura, Sarki Zaki, suna nan da yawan gaske. To kuma ba zai yi mu sake wannan maganar lalura a cikin al'umma ko a tsakanin al'umman da muke ciki a yau ba, saboda kasantuwar son zuciya ya yi yawa, dama son fasadin shi ma ya yi yawa, dama fasadin ana cikinta. Idan ka lura, Sarki Zaki, mutane masu son sauƙi ne, masu son sauƙi ne ƙwarai da gaske, suna son sauƙi, suna son shagala.
Haka.
Mutane yawanci abin da za a ce, kamar yadda wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa an lulluɓe wuta da ababen ƙi, an lulluɓe wuta da ababen so, an lulluɓe aljanna da ababen ƙi. A inda yawanci mutane suke ƙi, to a nan ne aljannar take. A cikin abubuwan da mutane suka fi so, to a nan ne kuma wutar aka fi samunta. So saboda haka mutane, abinda nake so kawai in haska mana a nan, Sarki Zaki, wallahi wannan batu na Farfeso Ibrahim Maganarsa iyakacinta kenan halaka. Kuma wannan maganar ba wai batu ne na cewa ba ilimi ba ne, kowa ya san wannan batu ne na ilimi, akwai wannan maganar a rubuce. So amma wannan kar mutum ya yi amfani da wannan dama ya je ya fassara maganar a irin nashi fassaran da irin abun da shi yake tunawa, ya ce to zai ɗora wannan maganar. To ya zama kawai shi son zuciyarsa ne ya shigar da irin nashi fassaran da irin nashi abun da yake so ya mayar da wannan magana din. Amma ai na gaya maka, Sarki Zaki, wannan maganar guda ɗaya ne, ita ce halaka, ita ce mutuwa. Kar ka tsallaka wani abu in banda wannan, iya inda za ka tsaya da maganar kenan. To shikenan, sai mu dawo sai mu ce, Sarki Zaki, a irin wannan zamani da muke ciki, yadda al'ummanmu take ciki a yanzu, dole akwai abubuwa da muke la'akari. Amma sai dai kafin in tafi kan wannan, sai ya zama ita ce wanda zan zo in rufe da shi saboda ganin yanayin lokaci.
Na'am.
Wannan batu ga duk wanda yake so ya leƙa ya tabbatar da wannan batu da shi farfesan ya sake, idan ya ɗauki wannan kamar Minahul Jalil Sharhu Mukhtasaril Khalil, zai ga wannan magana na Muhammad, ina nufin na Muhammad bin Yusuf, a shafi na 119. Haka idan ka ɗauki Kitabu Sharhi Zarqani ala Mukhtasari Khalil, zaka samu wannan ababu zina. Haka idan ka ɗauki Mawahibul Jalil fi Sharhi Mukhtasari Khalil, zaka samu wannan. Idan ka ɗauki At-Taj wal Iklil, shi ma a Sharhu Mukhtasari Khalil ɗin, mujalladi na 4 shafi 43 na Muhammad bin Muhammad bin Abdurrahman At-Tarabulisi. Haka idan ka ɗauki wato Ash-Sharhul Kabir ala Mukhtasari Khalil, haka idan ka ɗauki Kitabu Sharhi Khurashi, haka idan ka ɗauki Sharhud Dardir, idan ka ɗauki Muyassarul Jalil, idan ka ɗauki Raudatu Talib, duka zaka tadda wannan maganar da shi professor ya faɗa. Mato magana cewa tana da tushenta, akwai wanda ya faɗe ta, akwai kuma wanda ya kawo ta. Kaga ashe kenan ba maganarsa ba ce, wannan magana ce ta ilimi wanda aka kawo ta a cikin littattafai na fikihu. Sai dai iyaka waɗanda suke ƙoƙarin su nuna cewa to ai wannan maganar source ɗinta ɗaya ne, duk ta inda za a dawo mutum ne guda ya faɗe ta, don haka in an yi amfani da ita aka ce wannan jumhur ne suka tafi a kai, to ba za a ɗauki wannan maganar ba. To amma dai ina akwai ta, tunda akwai ta kaga babin ilimi ne aka yi magana akai. So saboda haka idan za ka warware ta, ɗauko ilimin da ya saba da wannan ilimin sai ka warware wannan mas'ala ɗin. Wannan ita ce adalci. Sannan abin da nake so in faɗa a gaba shine, Sarki Zaki, ka san akwai waɗansu hadisai, hatta a hadisan manzo Allah sallallahu wannan kuma ina magana da dukkan mutane baki ɗaya.
Na'am. Na'am Sheikh.
Na san wato nan kamar waɗanda musamman suke ruruta magana ko kuma suke juya magana ko kuma ba su gama fahimtar magana yadda take ba suke tsoma baki su yi magana a kai. Muna karanta waɗansu hadisai, akwai waɗansu hadisai wanda mun san a rubuce suke a cikin littattafai, amma ɗauko su a karanta wa al'umma idan ba lura da muhalli da gurbin faɗansu ba yana iya haddasa masifa a doron ƙasa. Tare da cewa kuma hadisai ne.
Na'am.
Kuma abin da ya kurai da gaske, yanzu misali Sarki Zaki, zan kawo mana waɗansu misalai inda za mu iya kulawa da haka ɗin, wanda kuma kamar yadda na faɗa hadisai ne. Yanzu misali akwai wani hadisi wanda ya zo yake batu akan kisa, Sarki Zaki, wanda ya kashe rai 90 da ya kashe rai 90, sai ya je ya nemi fatawa a wajen wani ko sai yawa sai ya ce masa ai baka da wani ƙofar tuba, sai ya hada da shi ya kashe rai 100.
Eh.
To amma a ƙarshe dai wannan ya samu rahama. To kaga ai wannan hadisi ne muke karantawa. To amma misali idan mutum bai lura da guraben karanta irin wannan hadisin ba, to ƙarshe kuma wa'yansu sai su je su riƙa ganin kisan nan ba wani abu ba ne. Wataƙila Sarki Zaki ana ɗan fahimtar me nake so in faɗa.
Sosai, sosai.
To za a wayi gari sai a riƙa fahimtar kamar kisan ba wani abu ba ne. Sannan idan muka ɗauki irin hadisin da yake magana idan mutum ya yi laifi kaza ya zo ya tuba ya yi nemi gafara ko da ya yi zina ko da ya yi sata. To idan da mutum zai yi ta faɗan wannan a kowane gurabe na mutane, to yana iya yiwa waɗansu su ɗauki zina ba wani abu ba ne. So sannan idan muka ɗauki kamar wani hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yake batu akan inda yake cewa hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wi'a aini, ya ce na kiyaye jakkuna guda biyu daga manzon Allah.
Amin. Sallallahu.
Yace fa amma ahaduhuma fa basastuhu, ya ce ɗaya jakan na watsa ta cikin al'umma, wa amma al-akhara falau basastuhu quti'a hadha al-bulu'um, ya ce da ɗayan na watsa shi za a yanka wannan makogoron. Malamai musamman abin da ya shafi ɓangaren sufaye suna kwatin wannan hadisin, suna kafa hujja da shi akan ajiye wani abu na ilimi ma saboda tsoron fitinuwa a cikin al'umma. So kaga ashe kenan Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake tabbatar da cewa kenan ba kowane abu ake bayyana shi a cikin kowace irin al'umma ba. Sannan abu na biyu, ko abin da yake na gaba, idan muka ɗauki mas'alar hadis na Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, wanda muttafaqun baina shaykhain, ya zo cewa wata rana, kamar yadda yake cewa kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam, ina bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wata rana sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ya Mu'az, ya Mu'az, ka san haƙƙin Allah akan bayi kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah?
Alinawa. Na'am.
Sai Mu'az yake cewa Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka sani. Sai ce fa inna haqqallahi 'alal ibadi an ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'an. Haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta wa Allah, kar su haɗa shi da wani abu. Wa haqqal ibadi 'ala Allah azza wa jalla alla yu'azziba man la yushriku bihi shay'an. Haƙƙin bayi akan Allah, kar Allah ba zai azabtar da duk wanda bai haɗa Allah da kowa ba.
Na'am.
So kaga nan sai Mu'az bin Jabal sai yake cewa ya Rasulullah, yake cewa afala ubashshirun nasa, ba zan yi wa mutane albishir ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kala ya ce la tubashshirhum fayattakilu, kar ka musu albishir, za su yi sanyin gwiwa, za su cantake. Idan ka musu albishir cewa in dai ba su hada Allah da wani abu kawai za su shiga aljanna, to kowa zai je ya kwanta ya yi ta bacci.
Na'am.
Sarki zaki, to kaga wannan hadisin annabi sai ya hana shi ya isar da wannan, saboda in mutane suka ji wannan to za su yi sakaci. To kamar haka idan ka koma misali, watakila ko mace ko wani namiji ya ji cewa akwai lamari na sauƙi da zai iya samu akan matsalar zina ko wani abu, to kaga fa zai mai da abun kamar wani abu ne mai sauƙi.
Na'am. Na'am.
So ala ayi halin, to shi yasa a irin waɗannan, kamar wannan hadisi kaga kai tsaye yana nuna ashe ana iya shi. Amma dai Mu'az bin Jabal lokacin da ya kalli maslaha na bayyana wannan ilimi, ya zo ya bayyana wannan ilimi daga baya.
Na'am.
Sannan akwai wata magana ta Sayyiduna Ali wanda nake so in ƙara mata magana, in ƙara mana da ita, magana ce mai muhimmancin gaske.
Na'am.
A lokacin da yake cewa, yace haddisun nasa bima ya'rifuna, ku gaya wa mutane abun da za su gane. Wato idan za ku ba wa mutane labari, to ku ba su labarin abun da za su fahimta ko za su gane. Sannan yake cewa wada'u ma yunkiruna, ku bar abun da za su iya musantawa, duk abun da kuka hanga za su iya musunsa, to kar ma ku gaya musu. Yace atuhibbuna, kuna son an yukazzaba Allahu wa rasuluhu, kuna so a ƙaryata Allah da manzonsa?
Sallallahu alaihi.
Domin a garin gaya musu din suna iya ƙaryata Allah ko su ƙaryata manzon Allah, tunda wannan alama na in an faɗa ba hankulansu ba zai iya ɗauka ko ba zai iya kamawa ba, ko kuma za su iya girmama wannan maganan su mayar da ita magana ce fa wanda to shi yasa kaga sarki zaki, akwai abubuwa da yawa a cikin addinin nan wanda suke buƙatan maganar zallan malamai waɗanda suke da sani, su ake isar musu da wannan.
Na'am. Na'am.
Ma'ana saboda idan an faɗi maganar a cikin awam, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, to za mutane daga cikin waɗanda ba su sanin nan ba za su je suna fassara abubuwan daban-daban.
Haka ne.
Sannan kuma yana iya haddasa fitina a cikin al'umma ma da yawan gaske. To shi yasa kaga dole ne akwai wasu abubuwa ana buƙatan gurbi, ana buƙatan muhalli, ana buƙatan wuri na faɗansa, sannan ana buƙatan wani al'umma za ka gaya musu haka ko za a gaya musu irin waɗannan zantuka ɗin. Saboda idan maganar ta fito tabbas za a juya ta irin juyawa daban-daban. To muhallu shahid dai abin da nake so kawai in faɗa a cikin ƙadiyya ɗin, wata batu ne da al-Imamu Zahabi yayi a cikin asiyar, ina nufin Siyaru A'lamin Nubala. Yana cewa an samu tarwa daga Makhul a inda yake cewa lokacin da yake bijiro da maganar Abu Huraira, inda yake cewa rubba kisin inda Abi Huraira, sai yake cewa la yaftahu ya'ani min al-ilmi, akwai wata jaka a hannun Abu Huraira amma bai buɗe wannan jakan ba, ma'ana jaka ne na ilimi amma bai buɗe wannan jakan ba.
Na'am.
So me ya hana shi ya buɗe wannan jakan? Sarki zaki, kaga kamar idan muka koma a ɓangaren tasawufu, da yawa suna amfani da wannan hadisi, suna kafa hujja da wannan hadisi.
To,
So sannan kuma idan muka koma a wajen ɓangaren shari'ar ma still, tunda hadisi ne wanda kawai gamammen hadisi, still za a kafa hujja da shi.
eh.
Ma'ana akwai wani ilimi a cikin wannan jakan wanda bai zazzago shi ba. To me yasa bai zazzago shi ba? So idan kuma muka koma sai mu ga to gashi nan Allah yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan bai isar da saƙonnin Allah ba to kamar bai isar ba. To yanzu ya za mu haɗa waɗannan, ko kuma irin ballighu anni walau aya, ku isar mun ko daidai da aya. To ala ayi halin wannan fa yana nuna mana kenan akwai abubuwa da ake lura na maslahar al'umma, na maslahar al'umma. To akwai abun da idan Za a kawo shi a fahimce shi da fahimta wacce take mai kyau, to babu matsala a iya kawo shi. Idan kuma zai kawo ma matsala a cikin al'umman, to a yi shiru. Wannan hujja ne na a yi shiru a kansa. Yin shiru a kansa ba shi yake nuna to ba yi da kyau ba. A'a, ba yana nufin saboda an yi shiru a kansa to ba yi da kyau ba. A'a, ana tsoron me zai haddasar, me zai farar. Saboda haka shi yasa ka gani da yawa akwai ilmuka da na'am.
In an ce a yi shiru, in an yi shiru a kan da yanzu muke cikin digital world.
Na'am.
In malluma ba su faɗi ba, wani ya je ya karanta kan intanet, ya karanta shi tsagaga wanda ba ya masa fassararsa ba. Ko kuma ba abokin addini ba, ba musulmi ba ne, kamar kan da turawa yana so ya je bincika wani abu about she shi ya je karanta, amma an ce wai a ɓoye, amma kuma an rubuta.
Haka ne.
Rubuta.
Very good. Very good. Haka ne. Watan kasa abin da yake faruwa a nan. Wato ka faɗi wani abu a cikin wani abu, kuma duka dole dai abun nazari ne duka, Sarki Zaki. Wato ka san akwai wa'yansu, ita kanta karantarwan akwai inda take samun darura. Wato abun da nake nufi a nan, na faɗi kaza saboda faruwan kaza, amma kaza bai faru ba, to ba dalilin da zai sa in ce kaza, saboda yana iya haddasa kaza. Wato in ka fahimci batun da nake faɗa shine, ai samun hala an samu waɗansu da suke ɗaukan hala waɗansu hadisai suna juya waɗannan hadisan a irin nasu fassaran. To waɗannan hadisan idan aka ce ba a ɗauko su aka yi bayani wa mutane waɗannan hadisan ga fa yadda suke, to kaga waɗannan mutane za su yi ta fakewa da waɗannan hadisan kuma suna ɓatar da al'umma ƙarƙashin waɗannan hadisan. To kaga wannan da ba don samun waɗannan mutane da suka fito suna haka ba, to da ba za a ma yi hakan ba akan hadisan. Wataƙila ka fahimci batuna. Wato wannan ita ce kamar wani abu ya faru, sakamakon faruwan wani abu sai a yi wani abu saboda faruwan wannan abu. Wannan saboda idan mutane suna zaune lafiya, yanzu kaga ai Sarki Zaki, akwai waɗansu hadisai da yawa wanda malamai sun san da waɗannan hadisan, amma idan ba karatu ne ya zo ta kai ba, to ba za ka ji suna kawo waɗannan hadisan ba, wataƙila saboda mutane suna samun ruɗewa a kai. Wato Sarki Zaki, kaga hatta ayoyin Alkur'ani, hatta ayoyin Qur'ani da kake gani, musamman ayoyi da suke batu akan almutashabihatu ɗinnan, almutashabihatu, mutane da yawa sun fada matsaloli akan waɗannan ayoyin, wanda aka zo aka haifar da almujassima, waɗanda suke sanya wa Allah jiki, waɗanda suke kamanta Allah. Sannan daga ciki aka zo aka samu waɗanda dai suke guluwatu, wato almushabbiha ko almujassima, ko dai ka faɗi ko kuma ka ce jahamiya. Ma'ana wa'annan ayoyi almutashabihatu din suka je suka zurfafa tunaninsu a kai, suka zurfafa wa'ansu bincike wanda maimakon su mai da ilimin zuwa ga Allah da shine zai fi musu ma sauƙi. To sai da suka gaza haka, sannan sai suka kauce wa kuma bayanin ayoyin a yadda ya kamata su yi bayani a kansu. To wai wannan abin da nake so mu gane dai, lalle akwai lura da maslahar al'umma. Ba zai yiwu watakila akwai abubuwan da da yawa dole za ka iya shiru a kansa sai a muhallinsa. Bai zama an yi shiru a kansa ba. Misali Sarki Zaki, ni yanzu a yadda nake fahimtar mas'ala, kamar ko abin da ya shafi wa'annan mas'aloli da suke da ɗan rikitaswa ko suke da hatsari. Domin idan ka ce kisa hatsari ne, in ka ce zina hatsari ne, idan dukkan waɗannan kaba'ira za ka fassara su a matsayin babi ne na hatsari. To wato zai zamana cewa ba wai ba za a karanta wannan mas'alar ba, amma za a karanta ta a gurabe, a wurare. Wato yan fahimci magana na shine, wani abu sai ya je ya faru da wani akan kisa, sai ya zo ya same ka Sarki Zaki, sai ya ce ni na kashe wane da wane da wane, da Allah yanzu menene mafita na? Sarki Zaki, sai ka gaya masa mafita. Ka gane magana na ai? Yawa, eh. Ko kuma misali mutum, na'am.
Na ce masa ya je ta istighfari.
Yawa, to ka gani, ka je ka yi kaza, ka je ka yi ka.
Namu ne wannan Jacob ya ce masa shi dan wuta ne, shi Idris.
To Allah ya kyauta. Saboda haka da Allah ni babban dai kawai batun da nake faɗa, kaga akwai wasu ƙadiyya Wanda idan ba an juya abun ba, ba za ma a kalle shi da wani abu sosai ba. Don abun da nake faɗa shine, kaga wannan kadiya misali da an ɗauki ishu, wannan ana batu ne kan halaka, ana batu ne akan mutuwa. To da mutane kawai suna jin ma wannan maganar, hankalinsu ma ba zai zo kan wannan abun, balle ma a ce wai a mai da abun wani abu ba. Ka fahimci maganar da nake faɗa a Sarki Zaki. Amma sakamakon mai da abun wani abu, to ma an fi samun matsala a cikin haka. Dimo lokacin da aka ce to ai malamai an zo an yi saɓani akan matsala, wayannan suna ƙoƙarin a kare kaza, wayannan suna, to yadda mutane za su fassara abun, za su ce to waɗannan su ne masu sauƙi kenan akan wannan hanyar, waɗannan kuma su ne masu tsanantawa kenan akan wannan hanyar. To wani a jikin wannan sabanin zai je ya fake, Sarki Zaki.
Na'am.
Eh, a jikin wannan sabanin wani zai ce a to muna tare da masu sauƙin nan, ka gane? Tare da cewa waɗannan ɗin kansu ba wai fa batu sun ba da wani ƙofa na sauƙi kan lamarin ba, saboda duk abin da aka zo aka ambaci mutuwa a kai, wannan ba sassauƙan abu ba ne. Duk abin da aka zo aka ce akwai halaka, rasa rai akan abun, to wani abu ba sassauƙan abu ba ne. Duk da malamai akan abin da shafi darura, ba ana nufin eh lallai tabbas kowane irin lalura ake cewa to zaka iya shiga, to wannan laluran za ta iya fidda kai ba, ba kowane irin lalura ba ne tabbas. Malamai sukan keɓe wa'yansu laluran, suna keɓewa, saboda idan mun ce kowane irin lalura, to za a mayar da mutane za su riƙa kirkiro lalura da kansu, sai su mayar da ita uzuri akan samun mafita a gare su. Amma abin da shari'a ta yadda cewa wannan lalura ne, to wannan kuma insha Allahu, ko da akwai saɓani a kai, to idan mutum yana da dai madogara akan saɓaninsa, to wannan babu matsala a kansa. Amma duk abin da wai laluran ni da kaina zan kirkiro, kai ma da kanka zaka kawo laluranka, to wannan kan ba karɓaɓɓen abu ba ne. Duk mutum da ya je yayi wannan, to ya yi amfani da son zuciyarsa, kuma Allah zai je ya kama shi da abin da ya aikata na son zuciyarsa. To saboda haka masu cewa kamar cewa an ba da wani ƙofa ko kaza, to abin da nake fahimta a nan, duk wanda yake jin haka a ransa, to dama kamar yana son aikata wannan fasadin ne, ko kuma dama yana cikin wannan fasadin ne. Ɗayan biyu, ko dama yana aikata wannan fasadin, ko kuma dama yana aikata wannan fasadin. To saboda haka abin da nake faɗa shine babu wani ƙofa, babu wani ƙofa. Batu ne da aka kawo na ilimi, kuma maganar mutuwa aka yi, maganar halaka aka yi, iya maganar kenan. Kar ka ƙara, kar ka daɗa, maganar halaka. Domin duk wani sababi, duk wani dalili da zaka kawo, faɗi duk dalilinka, ka kawo dukkan wani sababi da zaka faɗa, ka ƙare sababinka in haɗa da nawa duka. Ni ma na yadda da sabuban da ka kawo, kai ma ka yadda da sabuban da na kawo, mu yi ta lissafin sabuban duk su ƙare, ya zama ƙarshe kawai mutuwa. Ita ce abin da ake magana a kai, Sarki Zaki. To saboda haka, yawa, saboda haka wannan batu ɗin akwai shi tabbas a rubuce. To amma maganar da nake faɗa a wannan zamani da muke ciki, babu wannan ƙofa, babu wannan ƙofa, ƙofan a kulle kirif take. Kar mace ta yi amfani da wani uzuri, ta yi amfani da wani dalili, ta yi amfani da wani lalura, ta yi amfani da wani abu. A'a, babban guzurinta ya zama shine tsoron Allah, babban guzurinta. Idan ta zama mai tsoron Allah, to Allah zai ta sama mata mafita, kamar yadda yake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ina maimaita mana wannan ayar. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sama masa mafita. Sannan abin da zan zo in faɗa a ƙarshen ƙarshe, Sarki Zaki.
Na'am.
Lallai ina maimaita cewa mu zamto masu adalci wa juna, musamman akan abin da ya shafi batutuwa na matsaloli da ya shafi addini da ake fitowa a faɗa a cikin al'umma. Lokacin da mutum zai faɗi magana, to abin da ake neman ka idan kana buƙatan ka yi sharha, to ka fahimci maganar tukuna kafin ka faɗi wani abu a kai. Idan ko baka ji maganar ba, to ka nemi ka ji maganar saboda ka yi sharhan da za ka yi. Sannan idan za ka yi ƙoƙari ka yi comment a kai, ka tabbatar da ka yi ihaɗa da abin da mutum ya faɗa ɗin. Wato ba ka zo ka condemning ko ka kore kai tsaye da sunan cewa wannan abu ai jahilci ne, ko da sunan wannan abu ko shaiɗan ne za a ce ƙarshe kenan. To wannan kam idan an wayi gari an zo an samu mas'alan nan akwai ta a rubuce a ilmance, to ƙarshe za a wayi gari fa kai ne ka warware maganar a bisa son ranka, a bisa ganin damanka. Kuma ita wannan al'umma ba a so a gina ta akan ra'ayi ko kawai na kanka kai, ko kuma a fahimtanka kanka kai. A kullum ana lura da mai shari'a ta ce akan mas'ala. Idan an samu saɓani akan ta, kawo ta yadda aka yi saɓanin.
Ko da misali kuwa kai baka son wannan abun, to in dai a rubuce yake, to faɗe shi, sai ka faɗi naka saɓanin. Ina gani wannan ita ce a maslahan da za mu iya samu in Allah ya yarda in aka yi haka. Kuma insha Allah sai ka ga alhamdulillah, kuma mu dinga lura da ayyukan alkhairin mutane ko tsakaninmu. Idan mutum yana da alkhairi 10, sai ka ga misali ka kaddara sai mutum ya zame ko ya samu kuskure a wuri ɗaya ko biyu, to wannan takwas ɗin ya kamata ka gabatar da su. To in dai za ka gabatar da wannan takwas ɗin, to insha Allah dukkan wani kalami da zai fito daga bakinka, to kalamin ba yadda za a fahimce shi kamar akwai wani matsala a zuciyarka. Insha Allah za a fahimci cewa lallai iya tunaninka ya za a yi a samu gyara ne akan mas'ala. Iya tunaninka kenan, saboda mas'ala ce ta addini. To wannan kuma alhamdulillah in an fahimci saƙonka ta wannan fiskar, ai babu wata matsala. Tunda alhamdulillah na tabbata professor bai ce maka shi ma'asumi ba, misali ka kaddara ma haka. Wai ina so ka gane cewa in ma ya tabbata fa kuskure ne, in ya tabbata kuskure ne, sai bai ce maka shi dama ma'asumi ba. To duk wanda bai zo ya ce maka ma'asumi ba, to bai ce maka ai baya kuskure ba. Ko kuma ka taba jin inda ya fito ya ce shi ba zai yi kuskure ba misali, to balle kuma a wannan maganar akwai ta, ilimi ne, ilimi ne kawai. Watakila a wajen kai ne dai baka ga wajen ba, ko baka taba karanta wajen ba, ko dama baka san akwai ba. To ina roƙon mutane da Allah su dinga bin abun da ya shafi mas'aloli na ilimi a hankali. Tsoro nake, tsoro nake wallahi mas'ala, Sarki Zaki, in ga matsala kawai in ce wai babu ita. Ina tsoron faɗan wannan. Kawai ka ce babu abu ko ka ƙaryata abu ka ce babu shi. So wannan mutum zai yi ta shan kunya. In dai aka abin da ya shafi matsala ta addini, to ka yi taka tsantsan kawai. Yawa, akwai batutuwa da yawa, akwai abubuwa da malamai yanzu akwai wani ana ce masa Ibnu Hazmin al-Andalusi. A cikin malamai kowa ya san sabawar Ibnu Hazmin akan matsaloli daban-daban, wanda idan ka ga wata kadiya idan ya zo ya tattauna ta, sai ka ga kawai malamai kaf sun yi gabar, wala ya yi yamma abunsa. So kuma shi zai zo ya ce maka shi ga abun da yake kallo, ga abun da ya dogara, ga kaza kaza kaza. So kaga suna ɓangaren zahiriya. Saboda haka waɗannan ƙwaƙwale da muke da su wallahi kashi biyu ne. Minhum man yamilu ila zawahir wa minhum man yamilu, wato me suke cewa, minhum man yamilu ila zawahir wa minhum man yamilu ila al-maqasid. Akwai wanda kwakwalwansa ta fi karkata zuwa ga abu na fili na zahiri, akwai wanda kwakwalwansa ta fi karkata zuwa ga manufa. So wannan haka kwakwalenmu suka rarrabu. Shi yasa zaka ga dole kadiya da yawa idan an bijiro da ita, yadda mutane suke fahimtar ta da kuma yadda mutane suke mata fassara da shauransu. To amma duka dai almuhimmu abubuwan a dinga saka adalci a cikinsu. Kamar farfeso ka tabbata maganar cewa wai ya zo ka ce yana halatta kaza, wannan kan kai ma ka san mai faɗa ka yi son zuciyarka ne. Yawa, amma batun nan duka ishin nan Sarki Zaki ana batu ne akan halaka, ana batu ne akan mutuwa. To kaga kuwa mutuwa, rasa rai babban al'amari ne. Wata kadiyar da na so na ce akwai yiwuwan kar mutum ya ji kowace lalura ne mutum zai iya faɗawa ciki, ba kowace lalura ba. Akwai malamai inda suke kawo waɗansu misalai, kamar lokacin da suke tattaunawa akan wannan mas'ala da aka je ga wannan matakin, to matan nan da ake faɗa matan aure ne ko kuma ba matan aure ba, duk sun zo sun tattauna wannan mas'alar. Sannan kuma magana na cewa ga wanda aka ce an yi kiyasin wannan maganar, an ce matan nan kamar wanda aka tilasta, kamar wanda aka tilasta, in an tilasta ka kayi abu, to sai suna kallon misali, sai aka zo aka ce Sarki Zaki, a wani ya zo ya tilasta ka ya ce sai ka kashe wane kafin ya barka, to sai suka ce to wannan ma za ka kashe ɗin. Eh, misali Sarki Zaki, za ka ce to an tilasta ka ne sai ka kashe wane, wanen nan kuma babu wani haƙƙi wanda ya yi na yadda za a kashe shi, tunda dama la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda talatin, jinin mutum musulmi bai halatta sai da ɗayan abubuwa guda uku: as-sayyibu zani, an-nafsu bin nafsi, at-tariku lidinihi. Waɗannan abubuwa su ne suke halatta kisa. Sai aka ce to shikenan, wannan bawan Allah bai kashe kowa ba, bai aikata kowa ba, amma ga wasu mutane sun tilasta ta ka kashe shi. To anan za ka kashe shi saboda kai ka kuɓutar da naka ran, shi kuma nashi ran ka salwantar da shi. To anan malamai suna ganin cewa to anan fa ba za ka yi wannan kisan ba. Malamai da suna ganin ba za ka yi wannan kisan ba, don kamar yadda kai ma rai ne, shi ma rai ne.
Yawa, to akwai irin waɗannan darurai da yawa, malamai suna tattauna waɗannan issues, Sarki Zaki. Saboda haka mutum ya je ya fake da cewa to kowace irin lalura kawai za a iya lissafin ta a ciki. Ma'ana dai abin da nake so in fahimtar da musamman mata su sani cewa ba su da wannan ƙofa, Sarki Zaki, a yanzu babu wannan ƙofa. Allah ya samu dace.
Masha Allah, masha Allah.
Eh, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya ja su. Amma za mu shi yasa kuka ga shayi karatu ya ɗan takaita minti 44 kenan.
Na'am.
Insha Allah, kai da kake da tambaya akan maganar da shayi ya faɗa, karatun da ya faɗa, ka zo ka yi tambaya amma akan karatun da shayi ya faɗa. Kaka je ka ɗauko mana abin da shayi bai tattauna ba. Eh, Malam Buhari, kana kalla shi ka rubuto mana namba in Allah ya yarda. Layi kenan, hanya kenan ya buɗe, wanda a karatun shehi ya nuna wannan magana da Prof Ibrahim Makari ya faɗa magana ce mai zurfi ta ilimi wanda ba Prof Ibrahim Makari ya faɗa ba. Kuma yana da ban mamaki in ka zo za ka yi zage-zagen shi ka zage inda aka rubuta, amma shi wanda ya zo karanto ai ba idiyan shi ba ne.
Yawa, very good. Eh, ƙwarai da gaske.
Karanta kuma baka ce ba daidai karanta ba. Da ce masa a'a, abin da ya karanta ba daidai ba ne, to shi ne
Gaskiya ne. Ba haka, eh, very good, very good, Sarki Zaki.
To she wanda shi ya rubuta she shi ka ƙyale shi, amma shi wanda ya karanto ka zo kana
A wani karatu da na yi na ce in adalci da ake bi za ka ɗauko mai muktasar ne sai ka masa raddi kawai, kaga ka yi raddin tushen maganar. Eh.
Ka bi shi ka je ka masa raddi, ka kawo hujjojinka.
Ana haka ne.
Maganganun shi ya kare, amma maganganun shi ta hankalin shi, abin da shi hankalin shi ya bashi yake faɗiwa, ba abin da littafi ba ko abin da musulunci ya ce ba. To yanzu magana ta hankalinka, ai ta hankalinka ma ai ya ce ka huta, amma Allah sallah ka ta rukuyi ka yi sujada, amma hankalinka ya ce ka huta ai.
Sosai ma.
Ka bi hankalinka ba. Hankalinka ya ce maka ai in wasa ma kake, wasa kake da matanka, wasa na Kai wasa, hankalinka ya ce maka wasa ne.
Haka ne.
Amma shari'a musulunci ya ce maka ko da wasan ne ma ta saku. Kai Me yasa hankalinka ba?
Haka ne. Sosai ma. Sosai ma.
Yawanci ababa na ilimi na musulunci
Kwarai da gaske.
Wuce hankalinka ya ce kaza.
Haka ne.
To hankalinka ya ce maka, hankalinka ya ce maka ai ka kai bauta abin da baka gani ba. Ya ce kaka nemi ma inda Allah yake, kai dai kai bauta.
Haka ne. Haka ne, sarki.
Ba kafuran maka sun taba cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Annabi Ibrahim ne ko?
Haka ne.
Suka ce masa ya yana bautan Allah da bai gani ba, kamar ga allolin nan.
Eh.
Annabi aka Ko?
Haka ne. Haka ne, haka ne. Haka ne.
Me yasa su sun magana ne da hankalinsu. Kuma ka duba kai ka gaskata ka ce eh to gashi nan muna ganin wannan muna bautan shi Allah.
Eh, ai an sarki Zaki, ai an taɓa yin irin haka ga wasu almajirai ko ɗalibai da suke wajen karatu. Sai wani mutum ya zo karantarwa, sai yake ƙoƙarin ya ture allantakan Allah, ya ce babu Allah, to in akwai Allah ɗin ina yake, a nuna masa Allah. To sai wani ɗalibi daga ciki sai ya ce to malam da Allah ina da tambaya. Sai ya ce to me ya tambayanka? Ya ce malam ina hankalinka yake? Ya ce malam ina hankalinka? Ya ce ah, ya ce hankalina, ya ce ah, to ya ce hankalina, ya ce to yanzu, ya ce shi ya ce ba zai iya nuna masa hankali ba. Ya ce to yanzu kenan baka da hankali. Ka gane, okay, ka gane mai maganar take magana ko?
Na hankalinka take.
Yawwa, ina hankalinka, zai iya nuna hankalinsa ne?
Sam.
To amma ya yadda yana da hankali?
Ya yadda yana.
Yawa, to ashe kenan ba wai sai ka ga da abu da idonka yake tabbata akwai shi ba. To saboda haka shi Allah ma ba sai ka gan shi da idonka zaka tabbatar da akwai shi ba kenan. So haka ne, sarki zai kuma kaga wannan batu da kai na ƙarshe haka ne. Shi addinin musulunci da gaske ne ƙwarai akwai abubuwan da babu laifi zaka sa hankali a ciki saboda liƙaumin ya aƙiluna, ga mutane masu hankali. Amma akwai wasu abubuwa da ba a buƙatan ka ɗora kuma hankalinka ma a kai.
Yanzu misali, Sarki Zaki, mun taɓa wata misali nake cewa idan za mu sa hankali akan kamar ga mai azumi da mai sallah, mace sai aka ce idan tana haida, in tana haida tarama azumi amma kar tarama sallah. Haka ne ai? Tarama azumi amma kar tarama sallah. To in hankali ne sai ka ce to gashi dukkan su farilla ne, sallah farilla ne, azumin Ramadana ma farilla ne.
Na'am.
To amma sai aka ce tarama azumin Ramadana ma kar tarama sallah. To da sallah da azumi ma meye a gaba?
Na'am.
Kuma ga hadisi ya karantar da cewa as-salatu a'zamul ibadat, sallah ita ce mafi girman ibada. To kaga in hankali ne sai ka ce to ai tunda su farilla ne duka, to da sai su rama duka ko kuma a ce kar su rama duka.
Na'am. Haka ne. Amma baka bi da hankalinka.
Yawa, to akwai abu wannan hakan.
To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Ya sunan ka ga nake kira?
Malam Sarki Zaki, kana magana da Muhammad Awwal daga Jos.
To, masha Allah, Malam
To Malam Muhammad Awal, na'am.
Sheikh Ahmad Imam.
Wallahi Sarki Zaki, muna jin daɗin program ɗin ka, ban taɓa binka a haka ba sai yau. Amma
Allahu akbar.
Allahu akbar.
yawan sauke abubuwan ka da kuke tattauna da su Asadus Sunnah, su malamai dai da dama haka.
Na. Na'am. Na'am.
Gaskiya muna jin daɗin karantarwar da kuke gaskiya sosai sosai. Allah ya saka muku
Alhamdulillah.
Ya saka.
Amin.
kuma ya buɗa, Allah ya sa wannan ya zama shine mizani ranar gobe kiyama.
Allah ya saka. Masha Allah.
Amin ya Allah.
Ilmantarwa sosai, saboda wannan abin da kuke wallahi ya sa wasu ma wanda ba sa karatun sun tashi suna bincike sosai sosai. Saboda
To.
Alhamdulillah.
sai kaga an faɗi wani abu da ya ɗaure musu kai, tashi su ma sai su fara bincike akai, su fara bincike akai, daga haka sai kaga mutum ya fahimci inda gaskiya take.
Haka nan.
Sosai.
Allahu akbar.
Mun gudunmawa ba ne kuma Allah ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa don kuna yin
Amin.
Amin.
Allah ba wai don wani ba.
Haka ne.
Gaskiya ne.
To gaskiya ne, muna jin daɗin wannan
Haka ne, mun gode.
To alhamdulillah.
al'amuran sosai sosai.
Mun gode.
Mun gode.
Sai Malam Awwal ka maka da alkhairi, Malam Awwal.
Ala Awal.
Mun gode.
Allah ya saka.
Amin, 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 amin. Sheikh, insha Allah na gani shida muna taliki kenan mana addu'a, na gani jama'a su saboda ba samu wanda ya ja akan wannan karatu da kai ba.
To.
Bismillah Sheikh.
To da farko dai da Allah abunda nake so, babban abunda nake so dai magana da zan faɗa a ƙarshe, Sarki Zaki, abunda na faro da shi, mu zamto masu adalci wa junanmu. Allah ya faɗa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayya da wa'yansu mutane ta sanya ku ku kasa musu adalci, ku yi adalcin shi yafi kusa da tsoron Allah.
Na'am.
Kenan wannan mafhumul mukhalafa, rashin adalcin yana daga cikin rashin tsoron Allah kenan.
Haka ne.
Saboda haka kaga abunda nake lalle kiran mutane akai, duk lokacin da suka ji kadiyya irin wannan ta taso, to mutum ya natsu ya fahimci abu tukuna ma kafin ya tsoma bakinsa akan mas'alar. Kar ka yi gaggawa, saboda gaggawanka yana iya haifar maka da nadama, kuma ya zama na cewa watakila wanda ya faɗi maganar baka masa adalci ba, kuma a wayi gari ka zalunce shi a ɓangare daban-daban. So amma ba a hana ka ka saba wa kowa a fahimta in akwai saɓanin fahimtar ba. A ka je ka saba da irin fahimtar kullum, Sarki Zaki, wallahi in malamai ne suka tattauna mas'ala, kaga da wanda suka tabbatar da wanda suka kore, wallahi dukkansu idan ka lura da kyau sai kaga akwai abun fa'ida a ciki, sai kaga akwai wasu abubuwa da za ka ɗauko wanda za su maka amfani a ciki.
Na'am. Na'am.
So saboda haka ita saɓanin fahimta da malaman nan suka yi ta yi, wallahi tsakani da Allah suka yi, yadda suka fahimci matsalar tsakani da Allah. Saboda haka kowa yana ƙoƙari ya tabbatar da wani abu da yake ganin wannan shine yafi zamto maslaha.
Haka.
Haka in ɓangaren mai korewa ne yana ganin cewa wannan abu shi yafi zamto maslaha. To a ciki in ka bi da kyau sai ka je ka tadda abun da an faɗa mai amfani ne a ciki. So idan da za mu cire wa'insu abubuwa za a ga kusan ana fa'idanta da juna akan abubuwa. Allah ya samu dace, Sarki Zaki.
Amin.
Allah ya samu dace insha Allah. Ina gani a nan zan tsaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم زدنا علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يستجاب. Sarki Zaki, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin shehi na.
Allah ya ƙara ɗaukaka alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
A shehi kuwa Haka wanka addu'a gaba da shi ka ce alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Baraka. Na'am. Na'am.
Kasan ba kowa yake son wannan alfarma, wani wai ba karɓar wannan.
To ai Sarki Zaki, tunda muna da hadisi da ya ce ayi, to shikenan, tunda alhamdulillah Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani makaho ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Annabi ya roƙa masa Allah idanunsa su buɗe ya riƙa gani kamar yadda kowa yake gani. Annabi ya ce yayi haƙuri a gadar masa da aljanna, ya ce yana son aljannan ma, amma dai yana so idanunsa su buɗu. Annabi ya ce ka je ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, idan ka idar ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahama. Kaga Annabi ya koya masa yayi tawassuli da shi. Shi yasa zaka ga malamai kaf da suka gabata, Sarki Zaki, duka suna tawassuli.
Allah.
Waɗanda ba sa tawassulin gaskiya kaɗan sosai. Kai, ni abun da na gani ma tun daga abun da ya shafi bayan irin su Ibn Taymiyyah kaf ana tawassuli da manzon Allah. Wannan shine gaskiya.
Allah.
Allah ya samu dace.
A yanzu kai da baka buƙata, insha Allah, wannan malam kana so ko baka so, mu ba mu da ruwa, ko kai da baka da buƙata ka cikin addu'a dole mun baka, ko baka ba shi ko ba su so alfarma annabi da fa annabi na da girma.
Haka. Haka ne. Eh, haka ne, haka ne. Eh, haka ne. Ai yawwa, yawwa, Sarki Zaki, Allah yana yi don Annabi, Allah yana yi don Annabi. Eh, Allah yana yi don Annabi.
Ka gani ko? Masha Allah,
Allah ya samu dace.
mun gode.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tattaunawa ta musamman kenan muka saurara daga bakin shahararren malamin addinin Musulunci nan Sheikh Ahmad Imam tare da mai girma Sarki Zaki a game da wannan ƙadiyya ta maganar Professor Ibrahim Ahmad Makari. An ji maganganu da Sheikh Ahmad Imam ya kawo tare da tarin hujjoji da ya kawo akan wannan magana ta halaccin mace ta ba da kanta don ta samu abin da za ta ci, wanda a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari ya yi karatu a kai. Allah ya saka wa da Sheikh Ahmad Imam da mai girma Sarki Zaki da wannan namijin ƙoƙari su ma da suke yi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.